Bismillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwana masu albarka, ne mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar dai yadda muka saba a wannan kafa mai albarka, muna tattaunawa akan matsaloli da suka shafi matsalolin da suke faruwa a gidajen aure. Kuma mukan amsa tambayoyi ne na 'yan uwa da suka turo da shi. A yau ma insha Allah ga malam muna tare da shi.
Insha Allah.
Za mu amsa wata tambayar baiwar Allah, kuma za a gabatarwa da malam tambayar wata baiwar Allah. Malam, wata baiwar Allah ce ta ce
Na'am.
tana zaune da mijinta ne.
Na'am.
Sai suka samu saɓani.
Na'am.
Sai kuma ta yi yaji. Bayan ta yi yajin kawai sai ya aika mata da takarda.
Masha Allah.
To kuma yanzu sai yake neman ta dawo.
Na'am.
To shine take neman shawara.
To, bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hajiya Aisha, yaji ta yi ko?
Eh, yaji.
Da kanta. Idan dai ka ga mace ta yi yaji, akwai dalili. Ruwa baya tsami banza.
Dalilai da yawa ma.
Yawwa. Babu mamaki zaman nasu bai tafiya yadda ya kamata. Imma shi mijin yana yi mata abin da bai dace ba. Eh?
Haka.
Take ganin ba za ta iya haƙuri da shi ba. Wa imma ba su fahimci junansu ba ne. Kila abin da yake yi ma da take nuna damuwa a kansa ba abin da ya kai a damu da shi ba. Wa imma ɗaya daga cikinsu yana da zafin kishin da ɗayan ba shi da shi. Duka waɗannan da makamantansu suna iya zama dalili na mace ta yi yaji. Rashin abinci a gida yana iya sa wata ta yi yaji, don ba kowacce ba. Eh, rashin ba ta kulawa irin ta aure yana iya sa wata macen ta yi yaji, amma ba kowacce ba. Rashin muhimmantar da abin da ya kamata a muhimmantar, kuma ana da damar da za a muhimmantar ɗin, ko kulawar da ya kamata a kula bayan ana da damar da za a ba da kulawar, duka da makamantansu suna iya zama sababin da mace za ta yi yaji, ta tafi gida. Amma in mata suka yaji, al'adarmu shine ana zuwa biko. Ya kamata a ce shi ya tafi biko zuwa ga me yasa kika yi yaji. Domin yaji signal ce ta mace ta fara, an fara kai ta iya wuya. In ya je, lokacin da ya je bikon nan, za a tattauna akan matsalar da ta shafe su. Sai a ba su shawara ko a yi musu nasiha ko a nuna wanda ya ba daidai ba ga ba daidan shi, ko nuna wanda ya daidai cewa kai kuma ka kula. Yawwa, kuma amma duk da haka ka kula. Sannan ana ƙarfafa su akan muhimmancin auren. Shi yasa Ƙur'ani ma abin da ya faɗa kenan. Da an samu matsala irin wannan, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahum. Ana samun wakilci, sai a zauna a tattauna.
Ɓangaren mata daga ɓangaren.
To su wannan ba haka ya samu haka, bai je biko ba. Maimakon ya tafi biko sai ya tura takarda. Kaga alamar in ma ta zo ne don a samu sulhu, to bai shirya sulhu ba.
Ko ya gaji da ita ne.
Ko ya gaji da ita. Kuma yana ganin me yasa za ta fita. Ko ma me yake mata. Akwai dai dalilinsa da shi ya zartar, sai ya ba ta takarda. To daga baya kuma sai ya gane ya yi kuskure. Domin in ka ga mutum ya yi saki ya dawo, ya gano cewa sakin da ya kuskure ne.
Idan shi ne a karan kansa.
Ko kuma ya yi saki ne da nufin horo. Kin fahimta?
Eh.
Yanzu kuma yana sa a dawo a yi zaman na gaskiya. Ana ba daidai ba, bari ya saki ya zama warning. Don akwai wanda suke sakin mace a matsayin warning ɗinta suke. Shi ma sai ita ma shari'a ya dama haka, shi sa ta kasa shi kashi uku. To yayi kuma ya dawo. To a irin wannan gaskiya, shawarar da za mu bayar ga ita shine zancen yana yunƙurin dawowa, ko ya turo ko ya zo da kanshi yana son bayan saki ki koma gidan shi, idan baki idda ba, to daman kina ke matarsa ce, mai da ke yi.
Idan ko kin yi idda, sai an sake sabon ɗaurin aure. To koma wanne ne, magana ɗaya ce, shine ku sake zama, ya zo a zauna a tattauna game da me yasa amma aka rabu a baya, me yasa ne yaji, me yasa kai saki, a fito da fili komai a faifai. Bahaushe na ce ran wanka ba ɓoyen cibi.
Ba a ɓoye.
Me yasa na yi yaji? Ga dalilai na. Me yasa ka biyo ni takardar saki? Faɗi dalilanka. A nan ne sai samu matsaya. Hajiya Aisha, shine to menene zai gyara mun koma mu zauna daidai?
Yawwa, zai gyara dalilanka, ka amsa laifinka.
Yawwa.
Ko kwa ni na karɓi ni ce ne kuskure.
Yawwa.
Mun cimma matsaya, zan iya haƙuri da waɗancan abubuwan da ni yaji saboda shi.
Shine magana. In kuma kawai ya nuna eh shi kuskure daga gare shi ne, ya yarda daga gare shi ne, to sai a ba da sharuɗa. Yanzu an koma ba kaza, ba kaza, ba kaza, za ka daina kaza, za ka bar kaza, ya kamata kai kaza, domin waɗannan su suka sa ni na yaji. Ke ma mun koma ba kaza, ba kaza, ba kaza, waɗannan su suka sa na biyo ki da takarda.
Yawancin malam ma'aurata ba sa duba wannan.
To ai wannan shine fahimtar.
Shi yasa idan an koma sai a ce koma mu ƙarƙare. Saboda dama abin da ya haddasa rabuwar to ba a ma sake kallonsa an baza shi an ga to an tsefe shi.
Ai kuskuren da daman ake yi shine a ce kar a bincika. In an zo irin wannan sa a ce ba bincike, a yi haƙuri, ke ki haƙuri, kai ki haƙuri.
Ba bincike, kawai a yi haƙuri, a je a yi haƙuri. Akwai abin da kuma haƙuri ba zai ba da fa'ida ba.
To wannan ba gyara akai ba. Ba gyara akai ba. Ko kuma kai ke tashi ki tafi, tashi ki koma. Eh, ba na son zancen banza, ba gyara ba ne.
Ba gyara ba ne.
Eh, ba gyara ba ne. Eh, ko kuma kai ‘yata ba ta laifi. Duk abin da ka ga ya faru laifinka ne. Shi ma ba gyara ba ne.
Eh, ba gyara ba.
Yawwa. Dole a zauna a tattauna matsalar. Bayan manya sun shiga ciki sun daidaita al'amarinsu, to su kuma ma'aurata sai sun sake zama. Saboda kar a koma gidan jiya. Idan easily mace kawai ta aka zo irin wannan ta koma, to yana nan kan bakan shi.
Aka ce ta koma. Ko ita idonta ya dawo kawai wataƙila tana kallon 'ya'ya ko wani abu.
Yawwa, yawwa. In dai ba a yi wa tufkar hanci ba, to za a ɗora ne daga inda aka tsaya.
Za a koma gidan jiya.
Eh, za a ɗora daga inda aka tsaya. In ko an yi wa tufkar hanci, don aka dawo za a sabon zama.
Sai zaman ya fi baya daɗi. Eh.
Don wani lokacin saɓani yana daɗa ba wa aure nagarta idan ya samu wayayyu.
Nagarta. Haka.
Domin saɓani na sa kowa ya gano me zai gyara, kuma me ya kamata ya yi, kuma wace maslaha zai nema, kuma wane salo zai canza.
Haka.
Kiga wanda suke wayayyu. Duk wanda kaga saɓani ya daɗa birkita su, to akwai ƙarancin wayewa da sanin meye rayuwa.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace. Insha Allah.
Amin ya Allah. To ‘yar uwata mai albarka, idan kina tare da mu, malam ya yi dogon bayani. Lalle abin da ya kamata ki duba, menene ya haddasa saɓanin ya sa har kika yi yaji. Shi kuma menene ya sa shi maimakon ya yi biko ya yi saki. To idan kun san waɗannan dalilan, to sai ku tattauna.
Gaskiya ne.
Ya fahimci abin da yake miki kika yi yajin nan zai gyara, ko ko ke kin yi haƙuri da shi. Sannan kuma za ki gyara wannan dalilin da ya sa ya tura miki da takarda. Idan kun samu daidaito a wannan matsala, to aure zai koma cikin yardar Allah kuma ku samu jin daɗi. Amma fa idan ba ku daidaita ba, to akwai sauran rina.
Haka ba. Gaskiya ne.